Daga aya ta 111 zuwa aya ta 118, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lan yadurrukum illa adha.
لن يضركم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Allah yake ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da mabiyansa sahabban shi lan yadurrukum illa adha. Yahudawa ba za su cutar da ku ba face cutarwar wato ‘yar kaɗan. Idan ma akwai wata wahala da za ku samu ta wajen Yahudu, wahalar nan ba ta da yawa. Wa in yuqatilukum, idan suka yaƙe ku, yuwallukum al-adbar, za su juya baya gare ku, thumma la yunsaruna, sannan ba za a taimake su ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san gaibi, yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa duk wata wahala da za ku samu ta sashi Yahudu, ku yi haƙuri, wahalar ‘yar kaɗan ce. Kuma da ma za ku tsaya ku gwabza yaƙi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Yahudawa ba za su iya tsayawa ba, za su juya baya su gudu, sannan kuma Allah ba zai taɓa ba su nasara ba. Ya ce duribat alaihim zilla.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله، إلا بحبل من الله وحبل من الناس، وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Duribat alaihim zilla, Allah maɗaukaki ya ce an ɗora ma Yahudawa kaskanci. Aina ma sukifu, duk inda aka same su suna tare da wannan kaskanci, illa bi hablin min Allah wa hablin min nasi. In ka ga ba Yahuda ya samu wata nasara, to yayi riko imma da wata gudunmawa ta Allah, ko yana riko da gudunmawa ta mutane. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sun koma da wani fushi na Allah. Wa duribat alaihim maskana, kuma an dora musu talauci a rayuwarsu. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. Abin da yasa Allah ya dora musu wannan kaskanci, ya dora wato Allah subhanahu wata'ala ya dora musu talauci saboda suna kafirce mu ayoyin Allah, suna kashe annabawan Allah bi gairi haƙƙin, ba tare da wani haƙƙi ba. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah subhanahu wata'ala yake ya musu wannan hukunci saboda yawan sako da suke yi, kuma sun kasance masu ƙetare dokokinsa. Laisu sawa'an.
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Laisu sawa'an, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam Yahudawa halin su ba ɗaya ba ne. Kar ka ɗauka duka Yahudawa mutanen banza ne. Min ahlil kitabi, daga cikin Ahlul kitabi ummatun, akan samu jama'a qa'imatun wacce take tsayuwa da gaskiya, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana allai sa'o'in dare, wa hum yasjuduna, kuma suna sujuda ga Allah subhanahu wa ta'ala, suna bautansa. Yace yu'minuna billahi wal yawmil akhir.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Yu'minuna billahi, ana samun Yahudawa da suke imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar ƙarshe. Wa Ya'muruna bil ma'ruf, har ma suna umarni a aikata abu mai kyau, wa yanhauna 'anil munkari, suna hana mutane aikata abubuwa marasa kyau. Kaga yanda ake samun musulmi na ƙwarai, haka nan kuma akan samu na ƙwarai cikin Yahudawa. Wa yusari'una fil khairati, suna rige-rige ta wajen aikin alkhairi, suna sauri. Allah ya ce wa ula'ika minas salihin, waɗannan suna cikin mutanen ƙwarai. Wa ma yaf'alu min khairi.
وما تفعلوا من خير فلن تكفروا والله عليم بالمتقين.
Wa ma yaf'alu min khairin, duk abin da suka aikata na alkhairi, falan yukfaruhu, ba za a ki karɓa ba, wai saboda asalin su Yahudawa ne. A'a, abin da Allah ke dubawa shine at-taqwa. Kowace al'umma aka samu mai tsoronsa a cikinta, to Allah Maɗaukaki wannan mutumin shine nashi. Don haka abin da suka aikata na alkhairi, falan yukfaruhu, Allah ba zai ki karɓa ba, duk da cewar asalinsu Yahudu ne. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah shine masanin masu kiyaye dokokinsa. Innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Allah, lan tughniya anhum amwaluhum, dukiyansu ba ta wadatar da su komi wajen Allah, wala auladuhum, ƴaƴansu ma ba su wadatar da su da komi a wajen Allah, wato min Allah shay'an. Wa ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khaliduna, a cikinta su ɗin madawwama ne. Allah shi kare mu. Masalu ma yunfiquna fi hadhihi al-hayati.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم، كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Masalu ma yunfiquna fi hadhihi al-hayati ad-dunya, misalin abin da kafirai suke bayarwa a wannan rayuwa ta duniya na ayyukan alkhairi, kamar rihin, kamar misalin wata guguwa ce, wata iska ce, fiha sirrun, a cikinta akwai sanyi mai tsanani, asabat farsa qaumin zalamu anfusahum. Allah ya turo wannan guguwa ta bi kan gonan wasu waɗanda suka cuci kawunansu. Fa ahlakat, don haka sai ta hallaka wannan wato amfanin gonan. Wa ma zalamahum Allah, Allah bai cuce su ba, walakin anfusahum yazlimuna, su ne suka cuci rayukansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana abubuwa guda uku cikin ayoyin nan da muka karanta. Na ɗaya, ya gaya mana cewa duribat alal Yahudi zilla aina ma sukifu. Allah ya ɗora ƙasƙanci akan Bayahude duk inda ya tsaya. Yana cewa lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar thumma la yunsaru. Da za a tsaya yaƙi tsakanin musulmi da Bayahude, Bayahude ba zai ci nasara ba. Na'am, wannan aya sai ya zamanto mushkila, aka samu mushkila cikin ta wajen fahimta ga wasu mutane. Ga abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani: yuwallukumul adbara thumma la yunsaru. Allah ba zai taɓa ba ma kafirai Yahudawa nasara akan musulmai ba. To in ka duba halayyan da Yahudawa suke ciki, bi ma'ana na zamantakewarsu da Filistinawa da kuma Larabawa, sai ya zamanto kaskancin ba akan Yahudu yake ba, kaskancin akan Falastinawan yake da kuma Larabawa. To ina fassarar wannan aya kenan? Don Allah maɗaukaki ya faɗa lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar thumma la yunsarun. Sai ya ce duribat alaihim zilla aina ma suqifu.
Duk inda aka samu Bayahude akwai kaskanci tare da shi. To amma a yanzu halin da ake ciki, ba Yahudawa ne suke da kaskanci ba, Falastinawa da Larabawa su suke da wannan kaskanci. Yaya za a fassara wannan aya ta suratu Ali Imran? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi bayani akan wannan matsala a cikin Majmu'u Fatawa dangane da abin da Allah maɗaukaki yake faɗa, yana cewa duribat alaihim zillatu aina ma suqitu. Allah ya ɗora ma Yahudawa kaskanci duk inda aka same su. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na farko, shafin 302. Sheikhul Islam ya ce wa amma kaunul Yahudi kanu yantasiruna alal arab, dan ka ji labari an ce akan samu lokuta da aka yi yaƙi tsakanin Yahudawa da Larabawa, kuma Yahudawan suka ci nasara. Fa hadha la yu'raf. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce inda tsantsar Yahudu din ne ba za su taɓa cin nasara ba, saboda abin da Allah ya faɗa kenan cikin Alƙur'ani. Ba a ma taɓa samu ba a tsawon tarihi cewa an gwabza yaƙi tsakanin Yahudu da Larabawa sannan a ce Yahudawa su suka ci nasara. Wallahu ta'ala qad akhbara mimma yadullu ala zalika, bima yadullu ala zalika, fa qala, kamar yadda muka karanta a suratu Ali Imran, duribat alaihim zillatu aina ma suqitu. Ba wai sai sun yi fada da musulmi ba, ba Yahude da kowace kabila ya fada a duniya ba zai ci nasara ba. Amma Allah ya saka sharuɗa guda biyu. Allah ya ce illa bi hablin minallahi wa hablin minan nas. In kaga an gwabza yaƙi da Bayahude ya ci nasara, to yana riƙe da wata gudunmawar Allah, ko kuwa ya samu gudunmawar wasu mutane daban ba Yahudawa ba. Don haka tsawon tarihi haka abin yake, inji Sheikhul Islam. Yace fal yahudu min hina duribat alaihim zilla, daga lokacin da aka ɗora musu wannan kaskancin, ya daɗe lokacin da Allah ya ɗora musu wannan kaskanci, tun daga lokacin Sheikhul Islam ya ce aina ma suqifu, duk inda aka same su a yaƙi to ana cin nasara a kansu, saboda wannan kaskancin da Allah ya ɗora musu. Lam yakunu bi mujarradihim yantasiruna, su kadai zallan Yahudawa a ce za su gwabza yaƙi da wata kabila ba za su ci nasara ba, la alal arab wala ala ghairihim. Yahudu yayi fada da Balarabe ba zai ci nasara ba, Yahudu yayi fada da wata kabila ma ba zai ci nasara ba, saboda Allah bai ware Larabawa ba a cikin wannan aya, ya ce duribat alaihim zilla, kaga mabniyun al majhuli, duribat alaihim zillat aina ma suqifu, duk inda aka same su, Larabawa ne ko wata kabila, ba za su ci nasara a kansu ba. Yace wa inna ma kanu yuqatiluna ma'a khulafa'ihim qabla al-islam, kafin zuwan musulunci idan Yahudawa za su yi yaƙi, suna yaƙi ne da ƙawayensu, suna da ƙawaye. Kamar ka sani har yanzu ƙasashen duniya kowace ƙasa tana da ƙawarta. To haka nan zamanin da kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsarin duniyar yake yadda za ka samu kowace kabila tana da ƙawanta. To Yahudawa in za su yi yaƙi ba sa yaƙi zallansu, sai sun haɗa da ƙawayensu. Wa zillatu duribat alaihim min hina ba'athul masihi alaihim salam fakazzabu. Daga yaushe ne Allah ya ɗora ma Yahudawa wannan kaskanci? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce bayan aiko Annabi Isa alaihi salam. Daga lokacin da Allah ya aiko Annabi Isa, Annabi Isa alaihi salam ya taho ya karantar da su, suka karyata shi. To tun da sun karyata Annabi Isa alaihi salam, daga wannan lokaci sai Allah Maɗaukaki ya yi wannan hukunci a kansu, kamar yadda ya faɗa mana a cikin suratu Ali Imran aya ta 55. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك.
قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة.
ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Iz qala Allah ya Isa, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma Annabi Isa alaihi salam, inni mutawaffika, ni mai karɓan ranka ne, wa rafi'uka ilayya, zan ɗauke ka zuwa gare ni, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, ni mai tsarkake ka ne daga waɗanda suka kafirce maka, wa ja'ilul ladina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Wannan lokaci ne Allah ya hukunta kaskanci akan Yahudu. Zan ɗora waɗanda suka bi ka akan waɗanda suka ƙi ka har zuwa ranar alkiyama. Wato daga lokacin sai ya zamanto Yahudawa suna ƙarƙashin Kirista tun daga wannan zamani, kuma ba za su fita daga wannan ƙasƙancin ba har zuwa tashin kiyama. Domin Allah ya yi alkawari tun da ya turo Annabi Isa gare su, sun ƙi karɓan Annabi Isa alaihi salam, sai ce to na yi alkawari zan ɗora waɗanda suka karɓe ka akan waɗanda suka kafirce maka. Malamai sun yi fassara ma wannan aya fassara daban-daban. Akwai waɗanda ke ganin fassaran yana hawa kan Kirista, fassarar wasu kuma malamai suna cewa a'a, yana tsayawa ne kan musulmai. A don haka yasa ba zai taɓa yiwuwa ba Yahude ya yaƙi da musulmi ya ci nasara ba. Summa ilayya marji'ukum, sannan makomarku tana gare ni, fa ahkumu bainakum bima kuntum fihi takhtalifun. Zan yi hukunci a tsakaninku game da abin da kuka saba ma a wancan rayuwa ta duniya. Lokacin Allah ya ɗaukaka mabiyan Annabi Isa alaihi salam na gaskiya, annasara na asali, Allah ya ɗaukaka su akan Yahudu. In ka dawo ƙarshen suratul Safi, Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansarallah.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu ansarallahi, ku zama masu taimakon Allah. Kama qala Isa ibn Maryam, kamar yadda Annabi Isa dan Maryama ya gaya ma alhawariyuna, man ansari ila Allah, suwaye masu taimako na zuwa ga Allah, wato suwaye masu taimako na tare da Allah. Qala alhawariyuna nahnu ansarullah, sai almajiran Annabi Isa alaihi salam suka ce mu ne masu taimakon Allah. Fa amana ta'ifatun min bani Isra'il, don haka sai kabilar banu Isra'ila ta rabu kashi biyu. Jama'a guda sun yi imani da Annabi Isa alaihi salam, wa kafara ta'ifa, jama'a guda sun kafirce ma Annabi Isa alaihi salam, kuma kabila guda ne, bi ma'ana zuriyar banu Isra'il. Allah ya ce mene? Fa ayyadna allazina amanu, waɗanda suka yi imani da Annabi Isa sai muka ƙarfafa musu ala aduwwihim, akan maƙiyansu waɗanda suka kafirce ma Annabi Isa alaihi salam kenan. Fa asbahu zahirin, suka wayi gari su ne suke da nasara, su suke samun rinjaye. Ko da faɗa ne ya shiga tsakanin Yahudu da Nasara, Yahudawa ba su cin nasara. Daga wannan lokaci ne Allah ya ɗora ƙasƙancin nan akan banu Isra'il, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na farko, shafin 302. Kuma wannan magana gaskiya ce, kamar yadda Sheikhul Islam ya faɗa haka nan ne. Haka in ka duba tafsirin At-Tahir Ibn Ashur wanda ake kiransa At-Tahrir wa Tanwir, a mujallar na huɗu, shafi na 56, yana cewa al-ma'ana, abin da ake nufi, la yuslimuna min az-zulla, Yahudawa ba sa taɓa rabuwa da ƙasƙanci a zamansu na duniya tun daga lokacin, domin Allah ya yi alkawari. Illa iza talabbasu bi ahadin min Allah, amma Allah ya keɓe lokuta guda biyu. Idan Yahudawa suna riƙe da amanar Allah, To idan an yi faɗa da su ba za a ci nasara a kansu ba. Me ake nufi da amanar Allah? Shine bi ahdin min Allah, abin nan suna riƙe da yarjejeniya na zaman lafiya tsakaninsu da musulmi, kamar misali kenan za su ba da jizya, to wannan babu wannan kaskanci kuma Allah ya ɗauke. Au idza tansaru bi qaba'ila uli ba'sin shadid, ko kuma kun tashi za ku yi faɗa da Yahudawa sai suka haɗa kai da wasu ƙabilu masu ƙarfi, to a nan ba za ku ci nasara akan Yahudawa ba. To ka lura da yanda tsarin Yahudu suke a yau. Waye gatar banu Isra'ila? Ita ce Amurka. Yau da zaran Amurka ta rabu da ƙasar Isra'ila, to wallahi ta shiga bala'i. Don haka yasa in kaga Yahudawa suna burga, to suna yi ne da bazan Amurka. Kuma wannan ba wai zamanin yanzu ba ne, tun daga zamanin Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda malamai suka fassara waɗannan ayoyi na Alƙur'ani. Wa amma hum fi anfusihim, a ce zallan Yahudu, fala nasara lahum, ba su samun nasara idan an tsaya yaƙin. Wa hadha min dalailin nubuwa. Kaga wannan abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani yana daga cikin dalilai da suke nuna gaskiyar annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya faɗi wannan magana a cikin Alƙur'ani shekara nawa yanzu? 1400 da ‘yan kai ko? Allah ya faɗa ya ce illa bi hablin min Allah wa hablin min nas. In dai Yahudu za su tsaya yaƙi da kowace ƙabila a duniya, ba za su ci nasara ba, sai dai in suna riko da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, sun samu wata kariyar Allah. Yaya ake samun kariyar Allah? Shine idan sun kasance ƙarƙashin musulmai, suna ba da jizya, kenan suna da tsaro. To a nan babu wannan kaskanci. Ko kuma ya kasance sun wato sun raba jikin wata ƙasa mai ƙarfi. Da shekara 1400 Allah ya faɗi magana, kuma har zuwa yau haka abin yake tabbata. Domin kowa ya sani, musulmi da kafiri, jahili da malami, ya san gatan Yahudu ita ce Amurka. Da zaran Amurka ta ɗauke wannan kariya da take ba ma Yahudawa, wallahi babu sauran kuma tsaro da suke da shi. Abu ne wanda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, sai ya zama kamar mu'ujiza ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa innal Yahuda kanu a'izza bi Yathrib. Kafin zuwan musulunci, Yahudawa suna nan a Madina har aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Daga wannan lokaci da manzon Allah ya bayyana, fa asbahu azilla wa ammatuhum mazalla fi sa'iri aqtari dunya. Daga lokacin Yahudawa suka samu kaskanci a tarihinsu har zuwa yau. Allah ya ɗora musu abubuwa guda biyu, ya ɗora musu kaskanci, ya ɗora musu talauci. Talaucin nan shi ake cewa almaskana allati darabaha Allahu alaihim, wato hiya izharu faqrihim lil bukhl. Abinda ake cewa almaskana shine talauci mai tsanani, komai arzikin mutum yana rowa, sai ake cewa lukudi, ko da mutum yana da dukiyar, dukiyar bata amfane shi ba. To dukiyar Bayahudi ta bambanta da dukiyar kowane mutum a duniya, kuma wallahi gaskiya ne har yanzu kuma har zuwa tashin kiyama. Shi Bayahude idan Allah ya bashi dukiya, komai yawanta, wannan dukiyar baya moranta, sannan kuma dukiyar ba ta cire mai wato buƙata, a kullum a bauta yake, a kullum Bayahude a bauta yake. Don haka yanzu mu muna ganin ƙasar Isra'ila tana da wadata, amma yanzu da za ka tafi ƙasar Isra'ila tana buƙatar bauta, sai su zo Najeriya. Duk abin da kake so in dai dan a samu duniya ne za su yi maka. Kenan da'iman suna cikin bauta, ba su samun wadata. Allah ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani ba a wuri guda ba, ya faɗa a cikin suratul Baqara aya ta 61, ya faɗa a cikin suratul Ali Imran, ya ɗora musu ƙasƙanci da talauci. Komi yawan dukiyar Bayahude yana tare da wannan talauci din. Ibn al-Uthaymin, Allah madaukake masa rahama, yana magana akai, yana cewa akwai bambanci tsakanin kaskancin da Allah ya ɗora musu da kuma talaucin da aka ɗora musu. Shi kaskancin Allah subhanahu wata'ala ya yi sharaɗin ɗaukewa a kansu, bi ma'ana yana da ƙaidi. Duribat alaihim dhilla aina ma suqifu, an sa ƙaidi sai aka ce illa bi hablin min Allah wa hablin min nas. Kaskancin Yahudawa in ba su samu wato kariya Ta Allah ba ko kuma kariya daga wajen mutane. To a lokacin da suke tare da kaskanci. Don haka idan Yahudawa suka samu wata ƙasa da suke rabawa jikinta, to Allah yana ɗauke wannan kaskancin a kansu, kamar yadda suke a yanzu. Yanzu wannan kaskancin kamar an ɗauke, kai za ka ɗauka babu, alhali abinda Allah ya faɗa kaskancin yana nan. Abinda ya sa kake ganin babu shi saboda sun kara ne a jikin, wato sun raba jikin wata ƙasa mai ƙarfi wacce suke amfani da ita take ba su kariya. Amma kuma kariyar nan Allah Maɗaukaki yana ɗauke shi tsawon tarihi, don haka wannan ƙasƙancin zai sake dawowa. Kamar yadda wani malami fitacce wanda ake kiransa Sifrul Hawali, yana cikin malaman Saudiya, yake harsashen cewa shekara mai zuwa ɗinnan, a bisa tsarin yadda malaman Yahudawa suka rubuta littafinsu, shekara ce da Yahudawa za su fuskanci bala'i, saboda kuwa fushin Allah zai aukan musu. Wato kenan ba mamaki ƙasar Amurka mu'amala ko alaƙarta da Isra'ila zai samu matsala a wannan shekara. Don haka shekarar da za a shiga, Yahudawa za su samu matsala a rayuwarsu, domin ko idan Amurka ta cire kariyar da take ba su, to babu shakka sun shiga bala'i. Allah shi kare. Wannan ta sashin kaskanci kenan, amma ta sashin talauci babu kaidi. Wato talaucin Yahudawa abu ne wanda yake tare da su har abada. Ibn al-Uthaymin ya ce wali zalika hum madrubun alaihim al-maskana aina ma kanu. Wannan talaucin yana nan akan Bayahude duk inda ya tafi. Ka duba yadda suke kasan Filistin, yadda suke cin wato sashin yankin Falastinawa, amma duk da haka ba su wadatu ba. Da zaran sun samu dama za su kama gini. Me yake gwada maka? Su a cikin buƙata suke, ba su da wadata. Suna wato cin abin nan ƙasar Falastinawa tun daga wato tsawon shekaru masu yawa kamar 40 da suka wuce, daɗa cin ƙasar Falastinawa suke, suna shiga suna gine-gine, kuma har yanzu ba su bari ba. Wannan yana gwada maka kullum a buƙata suke, ba su da wadata. Ibn Usaymin ya ce wala yumkin an yubazzilu qirshan illa wa hum fi amalin an yahsulu dirhaman. In ka ga ba Yahudi ya ba da sule ɗaya, to ka tabbata yana fatan zai samu naira, domin ba Yahude shine wanda ya yarda da mu'amala ta riba, ba zai taɓa baka kuɗinsa ba tare da yana fatan ya samu ƙari a kai ba. Fal maskana, abinda ake cewa almaskana da larabci, wato shine talauci sakakke wanda har abada mutum bai samun wadata. Fallahu ta'ala qaddara alaihim al-izlal, Allah ya kaddara musu wannan kaskanci. Me ya dalilin sa? Ya faɗa mana a cikin wannan aya da muka karanta ta suratu Ali Imran, yace zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Allah ya dora musu wannan kaskanci da wannan hukunci saboda yawan wato kafurce ma ayoyin Allah da suka yi. Allah ya turo musu annabawa da yawa, ba annabi ɗaya ba, amma za su ƙaryata annabin Allah, a turo musu wani annabi su ƙaryata, wa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqqin, har ma su kashe annabawan. Kaga suna izgili ga Allah subhanahu wata'ala. Ya Allah ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, wato saboda sabon Allah da ta'adi da suke yi ma dokokin Allah, wannan dalilin yasa Allah Maɗaukaki ya tsora musu wannan kaskanci. Kuma ba shi kenan ba, Allah ya yi alkawarin za su zauna cikin bala'i har tashin kiyama, kamar yadda ya faɗa mana a suratul A'raf: wa iz ta'azzana rabbuka la yab'athanna.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wa iz ta'azzana rabbuka, Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tuna lokacin da Allah ya yi sanarwa, wato Allah ya sanar la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyama. Allah ya yi alkawari zai dinga turo ma Yahudawa man yasumuhum su al'azabi, wanda zai ɗanɗana musu mummunar azaba.
Zai dinga turowa, in an turo wanda ya gana ma Yahudawa azaba ya tafi, sai Allah ya sake turo wani ila yawmil qiyama, har zuwa tashin kiyama. Wannan alkawari ne na Allah, inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Domin wato kamar Yahudawa kabila ce wacce ta yi alkawarin saba ma Allah iyaye da kakanni har zuwa ga jikoki, kamar alkawari suka ɗauka su ba za su yi ma Allah biyayya ba. To shi kuwa Allah ya yi alkawarin zai dinga turo musu wanda zai gana musu azaba. Kaga Allah ya faɗi wannan cikin Alkur'ani shekara 1400 suka wuce, amma mutuwan Hitler yanzu shekara nawa? Da wuya in ya kai 50 ko 60 ne ko? Mutuwan Hitler shekara 60 yanzu. Alƙur'ani shekaransa 1400 Allah ya faɗa yake zai dinga turo mai gana ma Yahudawa azaba, in wannan ya zo ya tafi wani na zuwa. Bayan Hitler ya wuce kar ka ɗauka abin ya kare, akwai wani na zuwa wanda zai gana ma Yahudawa azaba mai tsanani. Haka abin zai yi ta aukuwa har zuwa tashin kiyama. Dalili saboda sun yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala tawaye, sun ƙaryata ayoyinsa, sun kashe annabawansa, wanda ka ji bayani cikin Alƙur'ani, ya turo annabin Allah su ƙaryata su kashe, ya turo annabin Allah su ƙaryata su kashe. Ƙarshensa shine Annabi Isa alaihi salam. Daga lokacin Allah ya ce to ya ɗora musu kaskanci, in dai suna ƙaryata annabawansa ne don ɗaukaka, to ba za su samu wannan ɗaukaka ba har tashin kiyama. Wannan kaskanci yana kansu, idan ma suna neman wata nasara to dole sai sun raba jikin wani kafiri ba su ba, kafin su samu wannan kariya. Wannan dalili yasa kake gani a koda yaushe suna tare da manyan ƙasashen duniya. Su suna ganin su ne gatan su, suke iya ba su kariya. Da zaran wata rigima ta shiga tsakaninsu da Falastinawa, zaka ga nan da nan shugaban ƙasan ya hau jirgi ya tafi Amurka. Yana iya tafiya Amurka ya dawo a kowace rana a kwanakin mako, saboda gatan su ita ce Amurka. Wannan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara zai ta aukuwa gare su har zuwa ƙarshen zamani. Abu na biyu, Allah Maɗaukaki ya gaya mana cikin waɗannan ayoyi, min ahlil kitabi ummatun qa'ima, daga cikin Yahudawa ana samun na ƙwarai, haka Allah ya faɗa. Ibn Kathir yana cewa abin da malamai akasari, bi ma'ana al-mashhur an kasirin min al-mufassirin, galibin malaman tafsiri suna cewa abin da Allah yake nufi shine bayanin da Muhammad bin Ishaq ya kawo a cikin littafinsa wa gairuhu wa rawahu al-Awfi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Abdullah ibn Abbas yayi bayani akan wannan maganar cewa daga cikin Ahlul kitabi ana samun mutanen ƙwarai. Abdullah ibn Abbas ya ce anna hadhihi al-ayati nazalat fi man amana min akhbari ahli kitab, min ahbari ahli kitabi. An samu malaman Yahudu waɗanda suka musulunta a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar Abdullah bin Salam, kamar Asad bin Ubaidin, kamar Sa'laba bin Sa'ya, kamar Usaid bin Sa'ya wa gairuhum. Malaman Yahudawa ne suka karɓi addinin musulunci a zamanin manzon Allah. Shine Allah ya saukar da waɗannan ayoyi na suratu Ali Imran. Kar ka ɗauka duka Yahudawa suna da hali guda. La yastawi man taqaddama dhikruhum bizammi min ahli kitabi wa ha'ula'i alladhina aslamu. Kada ka ɗauka waɗanda aka aibanta su, wato kafiran Yahudawa, suna daidai da musulman Yahudawa. Shi yasa Allah yake laisu sawa'an, wato laisu kulluhum ala haddin sawa'in. Yahudawa ba wai suna akan hali guda ɗaya ba ne, bal minhumul mu'min wa minhumul mujrim. Ana samun mumini, akan samu mutumin banza. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake min ahlil kitabi ummatun qa'ima. Daga cikin Ahlul kitabi ana samun al'umma mai tsayuwa da gaskiya, wato qa'imatun bi amrillah, muti'atun li shar'ihi, muttabi'atun nabiyallah. Ana samun al'umma da take tsayuwa da umarnin Allah, masu biyayya ga shari'ar Allah, masu bin sunnar Annabi Muhammad. Fahiya qa'imatun ya'ni mustaqima, yatluna ayatin lahi, har ma suna karanta ayoyin Alqur'ani ana al-laili, sa'o'in dare, wa hum yasjuduna, kuma suna yin sujuda. Wato kenan ana samu daga cikin Yahudawa waɗanda suke musulunta.
Idan sun musulunta har ma kuma su dinga karatun Alqur'ani a cikin dare, suna nafilfilu, wa yukthiruna tahajjuda wa yatluna alqur'ana fi salawatihim. Allah yake yu'minuna billahi wal yawmil akhir, sun musulunta, Yahudawa ne asalinsu, amma yanzu gashi sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairati. Sai Allah ya ce wa ula'ika min as-salihin, to waɗannan Yahudawan da suka musulunta suna cikin mutanen ƙwarai. Waɗannan su ne aka ambata a ƙarshen suratu Ali Imran ɗin nan, domin Allah ya sake yin magana akan Yahudawan da suka musulunta ko Kiristoci. A ƙarshen suratu Ali Imran Allah ya ce wa inna min ahli kitabi laman yu'minu billah.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليك وما أنزل إليك وما أنزل من
Wa inna min ahli kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليك
wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim.
وما بما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Haka ne. Na'am. Wato kamar yadda Allah ya faɗa a nan, haka ya faɗa a ƙarshen suratu Ali Imran, wa inna min ahlil kitabi, daga cikin Ahlul kitabi.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Na san Alqur'ani yana son naciya, wai shi bai taɓa masa gyara ba sai yayi da kanshi. Wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhi. Daga cikin Ahlul kitabi ana samun waɗanda suke imani da Allah, suna imani da littafin da aka saukar muku shine Alqur'ani, suna imani da littafin da aka saukar musu shine At-Taura, ko kuwa idan Nasara ne su yi imani da Injil, su yi imani da Alqur'an. Ana samun Kirista wanda yake musulunta, ana samun Yahudawa daga cikinsu wanda yake musulunta, khashi'ina lillah, kuma suna masu tawali'u ga Allah. Dan da yawa akwai wanda ke zuwa ya karɓi addinin musulunci saboda biyan wata buƙata ta shi ta rayuwa, wani saboda ya rasa aiki, wani saboda ya rasa abinci. Allah ya sani ana samun irinsu, amma duk da haka Allah ya ce akwai na ƙwarai. Khashi'ina lillahi, waɗanda suke tawali'u ga Allah, sun musulunta ne da imani, la yashtaruna bi ayati llahi samanan qalila, ba sa cinikin ayoyin Allah saboda su samu kuɗi ɗan kaɗan. Allah ya ce ula'ika lahum ajruhum inda rabbihim. Waɗannan Yahudawan da suka musulunta da Kiristocin da suka musulunta, ladan su yana nan wajen ubangijinsu. Inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi. Shi yasa a nan kuma inda muka karanta suratu Ali Imran a farkon karatunmu na yau, Allah ya ce wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruhu. Abinda suka aikata na alkhairi Allah ba zai ki ba su ba. Wato la yubi'u Allah inda Allah, wannan aikin da suka yi ba zai tauye ba wajen Allah. Bal yajzikum bihi awfara jaza, Allah zai taka muku mafi cikar yanda ya kamata a saka mu bawa. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah masani ne game da masu kiyaye dokokinsa. Bi ma'ana la yakhfa alaihi amalu amilin, duk wani mai aiki Allah ya san inda yake, ba za ka ɓuya ba a ko ina kake a duniya. Wala yabi'u ladayhi ajru man ahsana amala, Sannan duk wanda ya kyautata aiki, Allah Tabaraka wa ta'ala zai har ma kuma su samu makoma kyakkyawa kamar yadda musulmi yake samun irin wannan makoma. Abu na uku wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani shine la yaqbalu Allahu minhum ma yunfiquna fi hadhihi al-hayati dunya shay'an. Saboda duk abin da kafiri ya ba da, duk wata ɗawainiya wacce kafiri yake a duniya, ba shi da lada a wajen Allah a ranar tashin kiyama. Domin abin da ya faɗa mana kenan kamar yadda muka karanta aya ta 116, innal ladina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce, lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'an. Wanda duk ya mutu kafir, to ka daina lissafin ai ya mutu yana da dukiya mai yawa ko yana da ƴaƴa, dukiyansa da ƴaƴansa ba su wadatar masa komi wajen Allah. To kai ma da kake nan duniya ka san dukiyar ba ta da amfani tunda ba za a binne ki da ita ba ko? Wa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ƴan wuta, ma'abota zama a wuta, sun fi ha khaliduna, a cikin ta suke dawama. Allah ya tabbatar da cewa aikin kafiri baya amfana sa a ranar tashin kiyama. Dalili kuwa saboda Allah ya tsine masa albarka. Dukiyar tasa Allah ya tsine mata albarka. Innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffar.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك أصحاب النار وما لهم من ناصرين.
Sai na sake maka gyara. Ulaika lahum azabun alim.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك مأويهم النار وما لهم من ناصرين.
Na suratul Baqara, innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullah.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم فلن يقبل.
Ulaika alaihim la'natullah.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله، أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun, lalle waɗanda suka kafirce suka mutu da kafirci, Allah shi kare mu. Allah ya ce ula'ika alaihim la'natullah, waɗannan tsinuwar Allah tana kansu, wal mala'ika da tsinuwar mala'iku, wan nasi ajma'in da kuma tsinuwar mutane baki ɗaya. Don haka duk mutumin da ya mutu kafiri ya mutu da tsinuwar Allah. Da sannan kuma malam ya sake kawo mana aya ta suratu Ali Imran wacce mun fassara ta a baya, aya ta 61, innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun, waɗanda suka kafirce suka mutu suna kafirai. Kaga bayan wancan na suratul Baqara aya ta 161 Allah yake ya la'ance su, wato kafiri da ya mutu da kafirci Allah ya tsine mai albarka. Na biyu, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban walau iftada bi. Allah ba zai karɓan masa, wato da ashe zai ba da cikin duniya ya tara zinari, yawan zinari ya kai a cika duniyan nan, ya ba ma Allah akan cewa Allah ya fanshe shi dan ya tsira a ranar tashin kiyama, Allah ba zai karɓa ba. Ulaika lahum azabun alimun wa ma lahum min nasir.
Waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi, kuma babu wani mai taimakon su a ranar tashin kiyama. Bi ma'ana man mata alal kufri, duk wanda ya mutu akan kafirci, falan yuqbal minhu khairun abadan, Allah ba zai karɓar masa wani alheri ba har abada. Walau kana an qad anfaqa min al-ardi zahaban, walau kana qad anfaqa min al-ardi zahaban fima yarahu qurba, da a ce za a samu kafirin ƙwarai, domin akan samu kafiri wanda yake da kyawun hali. Wannan kafiri mai kyakkyawan hali ya zama to mai dukiya ne, sai ya zama ya ɗauki dukiyansa yana sarrafa ta ta hanyoyin alhairi, wanda in ka duba har yanzu ana samun irin waɗannan kafirai, kamar misali Bill Gates wanda ke da kamfanin Microsoft ko aikinsa kenan yana zagaye duniya yana ba da gudunmawa ta wajen faɗa da wasu cututtuka da faɗa da talauci da sauransu. Kaga yana sarrafa dukiyarsa ta wajen aikin alheri ko? To Allah ya ce inda a ce zai cika duniyan nan da zinari ya rabar da shi sadaka, Allah ya ce ula'ika lahum azabun alimun wa ma lahum min nasir. Suna da azaba mai raɗaɗi, babu mai taimakon su. Bi ma'ana wannan dukiyan da ya ɓatar ba za ta amfane shi ba a ranar tashin kiyama, makomarsa wutar jahannama ne. Akwai misalin da malamai suke bayarwa da wani malami, wani mutum da ake kiransa Abdullahi bin Judu'an, wanda ke da kamfanin Microsoft ko aikinsa kenan yana zagaye duniya yana ba da gudunmawa ta wajen faɗa da wasu cututtuka da faɗa da talauci da sauransu. Kaga yana sarrafa dukiyarsa ta wajen aikin alheri ko? To Allah ya ce inda a ce zai cika duniyan nan da zinari ya rabar da shi sadaka, Allah ya ce ulaika lahum azabun alimun wa ma lahum min nasirin. Walau kana qad anfaqa min al-ardi zahaban fima yarahu qurba, da a ce za a samu kafirin ƙwarai, domin akan samu kafiri wanda yake da kyawun hali. Wannan kafiri mai kyakkyawan hali ya zama to mai dukiya ne, sai ya zama ya ɗauki dukiyarsa yana sarrafa ta ta hanyoyin alhairi, wanda in ka duba har yanzu ana samun irin waɗannan kafirai, kamar misali Bill Gates wanda ke da kamfanin Microsoft ko aikinsa kenan yana zagaye duniya yana ba da gudunmawa ta wajen faɗa da wasu cututtuka da faɗa da talauci da sauransu. Kaga yana sarrafa dukiyarsa ta wajen aikin alheri ko? To Allah ya ce inda a ce zai cika duniyan nan da zinari ya rabar da shi sadaka, Allah ya ce ula'ika lahum azabun alimun wa ma lahum min nasir. Suna da azaba mai raɗaɗi, babu mai taimakon su. Bi ma'ana wannan dukiyan da ya ɓatar ba za ta amfane shi ba a ranar tashin kiyama, makomarsa wutar jahannama ne. Akwai misalin da malamai suke bayarwa da wani malami, wani mutum da ake kiransa Abdullahi bin Judu'an. Abdullahi bin Judu'an ya yi zamaninsa tun kafin a ba ma Annabi Muhammad manzanci, wato yana cikin ahlul jahiliya. Ya yi zamani tun kafin manzon Allah ya samu manzanci daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutumin kirki ne. Malaman tarihi suna cewa yana cikin mutanen da Larabawa suke misali da su ta wajen halin kirki. Kamar yanzu idan kana son misali da wani ba Amurke ta wajen halin kirki, ba baya wuce Bill Gates ko, saboda lallai ya gwada cewa mutum ne mai halin ƙwarai. To haka a zamanin jahiliya Larabawa suna da wasu mutane masu halin kirki, daga cikinsu akwai Abdullahi bin Jud'an. Kusa da jikin Ka'aba ya sa aka yi wata katuwar tukunya, saboda girman tukunyan ba za ka ɗebi abin da ke cikinta ba sai ka hau kan raƙumi. Sai ka hau kan raƙumi sannan za ka iya ɗiban abincin da ke cikin wannan tukunya don girmanta. Ya yi ne ya kara ta a jikin Ka'aba saboda baƙi, domin Ka'aba ita ce mahallin saukan baƙi. In kana so ka ga baƙin duniya, je ka ɗakin Ka'aba. Za ka ga mutane daga gabas, yamma, kudu, arewa. To yayi tukunya a gefen ɗakin Ka'aba Ya zamanto ana girki, ana zuba abinci, baki in sun taho ba sai ka nemi inda za ka sauka ba, ba sai ka nemi wanda zai baka abinci ba, sai ka zo kawai ka ɗiba ka ci kai tafiyarka. Wannan fa kafin zuwan Annabi Muhammad kenan. Har ma Ibn Qutayba yake ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laqad kuntu astazillu bi dhilli jafnati Abdullah bin Jud'an. Ni kaina, in ji manzon Allah, lokacin Annabi yana saurayi, a wannan lokaci ne shi Abdullah bin Jud'an yayi tashansa ta wajen dukiya da kuma halin kirki. Manzon Allah yake nakan taho ɗakin Ka'aba idan rana ta yi zafi, sai in zo gefen wannan tukunyan, a nan zan samu inuwar da zan huta. In ji manzon Allah, saboda girman tukunyan, wato inuwarta ya isa ka huta ƙarƙashinsa. Don haka kafiri ne mai halin kirki. Akwai yana daga cikin misalan halayyarsa na kirki wanda Ibn Hisham ya ba da labari a cikin littafin sira na tarihinsa, mujalladi na farko, shafin 134, abin da ake ce ma Hilful Fudul. Yana cikin littafin tarihi na Ibn Kathir wanda ake cewa Al-Bidayah wan Nihaya. In ka duba kitabu sirati Rasulillah, faslu fi shuhudihi alaihi salatu wassalam ma'a umumatihi hilfal mutayyibin, yana mujallar na uku, shafin 455. Akwai abin da ake ce ma Hilful Fudul. Hilful Fudul wato wata yarjejeniya ce aka samu tsakanin ƙabilu da kuma manyan garin Makka na kare mutuncin bako, yadda Ibn Kasir yake faɗa a cikin littafin tarihin sai yake wa kana Hilful Fudul akrama hilfin sumi'a bihi wa ashrafahu fil arab. Yana daga cikin wata yarjejeniya wacce aka samu manyan Larabawa sun yi, kuma Larabawa suna alfahari da tarihin wannan abin. Wa kana awwala man takallama bihi wa da'a ilaihi Zubair bin Abdul Muttalib. Daga cikin babbannin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ake kiransa Az-Zubair bin Abdul Muttalib, wan baban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Wa kana sababuhu anna rajulan min Zubayd, an samu wani mutum da ya fito daga yankin Zubayd, kadima Makka, sai gashi ya taho Makka bi bida'atin, ya taho da kayan sayarwa, dan kasuwa ne. Da ya kawo kayansa na sayarwa a garin Makka, fashtaraha minhu al-As bin Wa'il, sai wani mutum daga cikin manyan garin Makka ana kiransa al-As bin Wa'il ya sayi kayan wannan balaraban. Da ya saya, fa habasa anhu haqqahu, sai ya tsare mar haƙƙin, sai ya bashi. Mutumin bako ne ya kawo kayan sayarwa garin Makka. Wannan babban mutumin ya karɓi kaya ya saya, amma ya kibiya. Wannan bako ya rasa yadda zai. Fasta'ada alaihi al-gharib ahlu Makka afdal fi Makka. Shi wannan bako ya zama to duk wanda aka ce masa babban mutum ne a garin Makka sai ya tafi wajensa ya roƙe shi alfarma: wane ya karɓi kayana ya ki bani kuɗi, ni kuma bako ne ɗan kasuwa, ina so in koma ƙasar mu, babu hali. An ce min kai yana ganin girman ka, kace maka ka samun baki a kai. Fa khazalahu, ya zama to in ya je gurin wannan mutum sai ya ce a'a, tafi ka bani guri, ba zan iya ba. Ya zama to babu wanda ya iya bashi taimako daga cikin mutanen gari waɗanda yake ta ƙoƙarin su taimaka su sa baki wannan mutumin ya biya shi hakkinsa. Sun makana min amri humumihim, dalilin wannan ya sa daga cikin yayun baban Annabi Muhammad akwai wanda ake kiransa Az-Zubair, sai ya kirawo manyan garin Makka ya ce ya kamata yanzu mu haɗa wata ƙungiya a garin nan, wannan ƙungiya wacce za ta ƙwace hakkin talaka. Idan aka samu mutum saboda yana ganin babba ne shi yana ƙoƙarin ya cuci talaka, to ƙungiyarmu na ita za ta kare wannan mutumi ta ƙwato masa hakkinsa. Waɗannan manyan mutane suka yarda da shawarar Zubair bin Abdul Muttalib. Aka haɗu, ake to ina za mu haɗu saboda mu zauna mu yi wannan mitin mu samar da wannan ƙungiya? Kowa daga cikin su sai ba da shawara gidan Abdullah bin Jud'an za a tafi a zauna, saboda Abdullah bin Jud'an shine mutumin da ya fi kirki a cikin Larabawa a garin Makka a wannan lokacin. To a gidansa ya kamata a zauna a yi mitin, sannan kuma shine dattijo a garin, wato ya fi kowa yawan shekaru. A lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da shekara 20 da haihuwa, shekarunsa 20 a duniya aka yi, kaga kenan yana saurayi.
Wa hilful fudul qabla al-mab'ath bi 20 sana. An yi shi a watan Zulqa'da, kafin a ba wa annabi manzanci da shekara 20, saboda ka san sai da manzon Allah ya kai shekaru 40 kafin Allah ya bashi manzanci. Shikenan jama'a suka haɗu a gidan Abdullahi bin Jud'an. Me yasa aka haɗu a wannan gida? Li sharafihi wa sinnihi, saboda darajar Abdullahi bin Jud'an kuma saboda yawan shekarunsa. Shi yasa aka ce a gidansa za a yi taro. Lokacin da aka haɗu a wannan gida, sai aka yi yarjejeniya, kowa ya yi rantsuwa. Fatahalafu wa ta'aqadu wa ta'ahadu ala alla yajidu bi Makkah mazluman dakalaha min sa'irin nas. Matukar aka samu wani mutum ya shigo garin Makka, wani mutumin Makka ya cuce shi, illa qamu ma'ahu, za su tsaya da wannan mutumin da aka cuce shi, wa kanu ala man zalamahu, kuma za su je su yi fada da wanda ya cuce shi, hatta turadda alaihi mazlamatahu, sai an mayar masa hakkin nan nashi. To don haka sai gari aka samu labarin wannan yarjejeniya. Waɗanda suka haɗu aka yi wannan yarjejeniya manyan mutane ne. Shi yasa ake kiransa hilful fudul, rantsuwa da aka yi wato na ƙwato hakkokin jama'a. To lokacin da aka yi wannan yarjejeniya da aka tafi za a zauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gurin, duk da cewa ɗan ƙarami ne, saboda akwai baffanninsa. Akwai kamar wanda ya kirawo a yi wannan zama shine Az-Zubair bin Abdul Muttalib, wan baban shi ne. Saboda haka manzon Allah ya samu damar halartar wannan gurin, duk da cewa a lokacin ba a bashi manzanci ba. Bayan an gama alkawari, an yi yarjejeniya, sun ma mashau ila al-As bin Wa'il, na sai suka tafi gurin wancan mutumin da ya karɓi kayan baƙo ya ƙi biyansa, Al-As bin Wa'il. Fantaza'u minhu mal al-gari. Suna zuwa suka nemi iso, mai gida ya fito. To yanzu kaga wani da wani da wani, ya ce na gani. Mun riga mun haɗa kanmu a garin nan, mun yi rantsuwa, duk wanda ya cuci talaka ko ya cuci baƙo a garin nan sai mun ƙwatar masa hakkinsa, kuma ko da za mu rasa rayukanmu. Ya ce to na ji. Bayan haka ba sai to bayan haka sai ka mayar ma wannan baƙon kayansa da ka saya ka ƙi biya. Ya ce shi kenan abin da kuke so? Suka ce eh. Ya shiga gida ya kawo kuɗi ya bayar, dan ya san abin da zai faru in yaki. Manyan gari ne suka haɗu aka yi wannan yarjejeniya. Don haka nan take ya shiga ya ɗauko hakkin wannan baƙo ya bashi, ya kama hanyar da ya tafi ya kaga wannan abin alfahari ne ga Larabawa. Don haka Larabawa suna rubuta shi a cikin tarihi. Yana daga cikin halayyar kirkin Larabawa kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma cikin ikon Allah, manzon Allah yana gurin aka yi wannan taron. Har ma in ka duba al-Musnad al-Imam Ahmad, akwai hadisi na 1567. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah da kansa yake cewa: laqad shahidtu fi ɗari Abdullah bin Jud'an hilfan. Na halarci wannan yarjejeniya da aka kulla a gidan Abdullah bin Jud'an. Lokacin da aka yi wannan yarjejeniyar alkawarin za a kare talakawa, ina gurin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk da cewa abin ya auku lokacin jahiliya, law ud'a bihi fil islam la ajabtu. Yake da za a kira ni irin wannan yarjejeniya a yanzu, manzon Allah yake wallahi zan amsa, saboda yarjejeniya ne muhimmi, yarjejeniya ce da aka kulla saboda a taimakawa talakawa da marasa ƙarfi. In ka duba littafin tarihi na Ibn Hisham, yana mujallar na farko, shafi na 133. Don haka yasa malamai suka ce yarjejeniya tsakanin musulmai da musulmai yana zama kamar kashi biyu. Na ɗaya, ya kasance musulmai sun zauna da kafirai suka ƙulla yarjejeniya akan saɓon Allah. Idan yarjejeniyar nan da za su ƙulla ne akan abin da shari'ar musulunci ta haramta, to wannan yarjejeniya musulunci ya share, ba a amfani da shi. In ka duba Hashiyatu Ibn al-Qayyim ala Sunan, mujallal na tafi shafi na 101, ya ce: wa amma al-hilfu alladhi abtalahu fa huwa tahalufu al-qaba'il bi an yaquma ba'daha ma'a ba'd wa yansuruhu wa yuharibu man harabahu.
Kamar misali, wannan kabila ta kira wancan kabila ta ce, to idan yaƙi ya tashi tsakaninmu da wasu za ku sa hannu? Sai su ce eh, mun yarda. To kaga kenan wannan yarjejeniya haramun ne, saboda ta yiwu ku ne ma za ku yi takala. Don haka yarjejeniyar da aka kulla akan saƙon Allah, wannan haramun ne. Wa yusalimu man salamahu fa hadha la yu'qad fil islam. Wa amma ma kana minhu qad waqa'a fil jahiliyya fa inna al-islam yu'akkiduhu wa yashudduhu idza sara mujibuhu fil islam at-tanasur wa at-ta'abud. Ibn al-Qayyim ya ce amma idan aka samu yarjejeniya tsakanin musulmai da kafirai a yanzu, musulmai su haɗu da kafirai a zauna a ƙulla haɗin kai da taimakon juna akan ne akan abin da bai saba ma karantarwa musulunci ba, Ibn Qayyim ya ce wannan halal ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a kira ni a yanzu a irin wannan yarjejeniya da aka kulla a zamanin jahiliya, manzon Allah yake da zan amsa, saboda ai ko a yanzu ne ya zamanto kafirai suka zo neman haɗin kan musulmai, muna son a samar da 'yan banga a garin nan, 'yan bangan nan a shigar da musulmi, a shigar da kafirai, wannan bai saba wa musulunci ba. Menene 'yan bangan za su yi? Shi da abin da aka yi. Na'am, 'yan bangan nan za su kare gari ne daga 'yan fashi, za su kare unguwa daga barayi, wannan babu laifi. Da musulmai da kafirai su haɗu su samar da wannan, babu laifi a kai, saboda bai saba ma shari'ar musulunci ba. Amma za mu samar da 'yan banga, me za su yi? Saboda 'yan bangan nan duk wani wanda zai saba ma siyasar garin nan, to za su yi mana maganin shi. Ashe kaga kenan siyasar garin nan za su kare ko? To wannan babu hannun kai musulmi a ciki, sai ka ƙyale shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la hilfa fil islam wa ayyuma hilfin kana fil jahiliyya lam yazidhu al-islam illa shidda. Ba a wannan yarjejeniyan wato haɗin kai a zamanin musulunci sai dai wanda ya dace da shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka samu wata yarjejeniya wacce aka kulla ta tun zamanin jahiliyya, yarjejeniyar nan sai ya zama to bata saba karantarwa musulunci ba, to ko da musulunci ya zo daɗa ƙara ƙarfafa wannan yarjejeniya yake, ba saba miki ba. In ka duba الجامع لأحكام القرآن، littafin tafsiri na al-Imam Qurtubi, mujallad na 10 shafin 169, yayi magana akan haka, yana cewa fa amma ma kana min uhudihim al-fasida wa uqudihim al-batila ala dhulli wal garati faqad hadamahu al-islam. Al-Imam Qurtubi ya ce amma yarjejeniyar da Larabawa suke da shi kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda suna da yarjejeniya daban-daban, kamar misali suna da irin waɗannan haɗin kai ɗin, wannan ƙabila za ta haɗa kai da wancan ƙabila akan cewa duk wanda ya faɗa ma ɗaya daga cikinsu da yaƙi, to kamar ya takali ɗayan ne. Wanda shi ake ce ma at-tahaluf, Larabawa suna yi tun kafin zuwan Annabi. Idan ka faɗa ma wannan ƙabila, to ya shafi wancan, ko da ba waɗancan ka faɗa musu da yaƙi ba, sun riga sun kulle yarjejeniya, duk wanda ya taɓa wannan ƙabila to ya taɓa mu. To wannan addinin musulunci ya ɓata shi. Haka kuma yarjejeniyar da aka kulla akan zalunci, shi ma addinin musulunci ya ɓata shi, wanda in ka lura yana daga cikin dalilai da yasa aka samu malamai waɗanda suke cewa haram ne ƙasashen musulmai su shiga ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, domin ba ɗinka duniya suke ba. Asali abin da suka ƙulla ya shafi abin da shari'ar musulunci take faɗa da shi ne, ba adalci ba ne. Kamar misali yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu, ba laifi ba ne dan musulmi ya haɗa kai da kafiri an samu wata ƙungiya, amma wannan ƙungiya ya kasance tana kan abin da Allah yake ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Haɗin kan da za a samu ya zama to an samu haɗin kan ne akan abin da ya shafi ayyukan kirki, za a taimaka ma wane wa taqwa da abin da bai kai ga sabon Allah ba. Amma abin da ya zama akwai zunubi da sabon Allah, wannan bai kamata musulmi ya shiga ba, Allah ya hana. Wanda in ka duba a yanzu, yarjejeniya ce wacce musulmai sun sa hannu a ciki, majalisar zaman lafiya ko sulhu da sauransu na zaman na duniya, an yarda a nemo Albashir na Sudan Saboda ana tuhumarsa da kisan kiyashi ma kamar yaƙin da aka samu wato a yankin Darfur ko. Saboda haka kotun duniya ta zartar da cewa ya kamata a kama shi a kawo. Amma ka duba ta'adin da George Bush ya yi, wanda hatta kafirai sun yadda George Bush ya yi zalunci. Ya gama mulkinsa ya sauka, kuma ma yana can a wani babban gida yana shaƙatawa, babu wanda yake yayi zalunci. Wannan yarjejeniya ta su ba yarjejeniya ce wacce aka gina ta akan adalci ba, akan zalunci ne. Don haka ƙasashen duniya waɗanda ake ganin ƙanana marasa ƙarfi su ake daɗa wato murƙushewa, masu ƙarfin kuma ana da ƙarfafa musu, ana saboda biyan buƙata ake yi da waɗannan ƙananan ƙasashen. Wanda shi kuma Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani, misali a suratul Nisa'i aya ta 107 ya ce: wala tujadil anil ladina yahtanuna.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم، إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضي من القول، وكان الله بما يعملون محيطا.
Kuma ya ce ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya.
أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Suna ta ƙoƙarin kare George Bush a nan duniya.
فمن يجادل الله يوم القيامة عمن يكون عليهم وكيلا.
Allah ya ce wa zai kare shi a ranar tashin kiyama? Kowa ya isa ya tashi gaban Allah a lahira ya ce ni ne lauyan George Bush? A nan duniya kuke kare su, babu mai kare su a ranar tashin kiyama. Don haka haramun ne duka wata yarjejeniya da za a kulla wanda ya zama babu gaskiya, babu adalci, haramun ne musulmi ya shiga. To amma da yake shugabannin ƙasashen musulman galibi karnukan farautan su ne, sai su dinga sa hannu akan wannan. Sun yarda da dokan da za a zalunci talaka, sun yarda da dokan da za a ƙarfafa ma azzalumi, a ƙyale zalunci a doron ƙasa, wanda kuma ya saba ma ka'idar Allah. Ku duba zamanin jahiliya kafin zuwan Annabi Muhammad, Abdullahi bin Judu'an kafiri ne amma na kirki, ya aje tukunyan da ba a taɓa samun irinta ba a tarihi, ya jingina ta a ɗakin Ka'aba, ana girki ana zubawa don bako in ya shigo gari ya ci. An cuci ɗan kasuwa guda ɗaya a garin Makka, aka taru a gidansa, sai da aka ƙulla ƙungiya na faɗa da azzalumai. Wallahi ranar sai na Aisha take tambayan Annabi Muhammad, ya Rasulallah, inna ibn Jud'an, wannan mutumi Abdullah bin Jud'an, kana fil jahiliya, musulunci bai tarar da shi ba, yayi rayuwarsa a zamanin jahiliya, amma mutumin kirki ne, ya silu rahim, ya sada zumunci, wa yut'imul miskin, ya ciyar da talaka, ya haɗa ƙungiya don faɗa da azzalumai. Fa hal zalika nafi'uhu? Shin wannan zai amfani Abdullah bin Jud'an ya shiga aljanna? Kana sai manzon Allah yake la yanfa'uhu, ba zai amfane shi ba. Innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin. Duk wannan abin da yayi, yayi shi ne a kafirci. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 214. Akan haka ma al-Imam an-Nawawi yayi ma littafin sharhan sababi ad-dalilu ala anna man mata ala al-kufri la yanfa'uhu amal. Duk wanda ya mutu yana kafiri, to wallahi in ya fi kowa kirki a duniya, aikin banza yi. Yana cewa ma'ana hadal hadith anna ma kana yaf'aluhu min as-silati wal it'am, yana sada zumunci, yana ciyar da abinci, wa wujuhul makari, yana ayyukan kirki, la yanfa'uhu fil akhirah, ba zai amfane shi ba a lahira, li kaunihi kafiran, saboda kafiri ne, bai kasance mumini ba. Wa huwa ma'ana qawlihi lam yaqul rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din, ay lam yakun musaddiqan bil ba'th, ya mutu bai yarda ma za a tada mutum a lahira ba.
Wa man lam yusaddiq bihi kafirun, duk wanda bai yarda za a tashe shi a lahira ba, wannan kafiri. Saboda haka wani aiki bai amfana sa, wala yanfa'uhu amal. Alqadi Iyad yana cewa wa qad aqada al-ijma'u ala anna al-kuffar la tanfa'uhum a'maluhum. Don haka magana ta kai. Alqadi Iyad ya ce malaman sunna sun kulla ittifaki, ba a taɓa samun wani malami da ya fanɗare daga cikinsu ba. An yi ittifaki abin da ayar Alqur'ani ta nuna, abin da hadisin manzon Allah ya nuna, duk wanda ya mutu kafiri aikinsa bai amfani. Wannan babu saɓani a tsakanin malaman sunna. Duk wanda ya ce maka akwai wani kafirin kirki wanda zai samu wata yar yanke wanda daga can zai shiga aljanna, ƙarya ya maka. Wala yusabuna alaiha bi na'imin wala takfifi azabi. Babu wani kafiri da yake samun sakamako na lada ko wata ni'ima ko ni kankanta ko a samu sassauta masa azaba. Lakin ba'dhum ashadda azaba min ba'd bi hasabi jara'imihim. Duk da haka kafiran azabar su ba iri ɗaya bace. Wani kafirin azabarsa ta fi na wani. Dalili saboda laifin shi ya fi na wani. An ka lura su kafiran halayyarsu daban-daban ne. Muhammadu Al-Aminu Shanqiti a cikin littafin tafsirinsa da ake cewa Adwa'ul Bayan, mujallal na 4 shafi na 9 zuwa na 10, yake kafin Allah ya karɓi aikin bawa akwai sharuɗa guda uku, kuma duk suna cikin Alƙur'ani. Yana wannan bayani ne a inda yake fassara aya ta 2 ta suratul Kahfi. Ka duba Adwa'ul Bayan. Sharadi na farko, an yakuna mutabiqan lima ja'a bihi an-nabi. Kana son ka samu lada akan aikin da ka yi, to sharadi na farko ya zama yayi daidai da abin da annabi ya zo da shi. Saboda Allah ya san kowa cikin halittun da zai yi, amma duk da haka ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam da sako. Tun da Allah ya turo annabi da sako, kaga kenan Allah yana da irin aikin da yake so a mai. Yau ba kowane aiki ba ne, da a ce kowane aiki ne Allah yake so a yi, da bai turo dan sako ba, amma sai ya turo dan sako yake ka je ka musu bayani. Ashe bayanin nan ga irin abin da nake so a yi. To inda kana son ladan Allah sai ka yi yanda ya dace da abin da shi yake so a yi. Ya za ka san abin da ya dace da Allah yake so? Wanda Allah yake so shi ne shi in kai daidai karantarwar manzon Allah. Wannan na farko kenan. Na biyu, an yakuna al-amilu mukhlisan fi amalihi lillahi fi ma bainahu wa bain Allah. Lokacin da kai wannan aikin ka tabbata kayi ne don Allah. Wannan kuma abu ne wanda ke tsakaninka da shi Allah. Sallah ce, sadaka ce, a'a taimako za ka yi, a'a za ka yi karantarwa ne. Duk abin da za ka yi a duniya wanda zuciyarka ce tsakaninka da Allah, kana yi ne don Allah ko kana yi ne don ka samu duniya? Don aiki akan yi shi don a samu abubuwa da yawa. Kamar misali mu ɗauka wa'azi, za ka yi wa'azi don ka samu kuɗi ko za ka yi wa'azi don ka samu shahara mutane su san ka, za ka yi wa'azi saboda ka gwada bajinta, za ka yi wa'azi saboda Allah kawai ka isar da saƙon manzon Allah. Akwai manufofi da yawa. To wannan kuma tsakaninka ne da Allah, wanda nan ne aikin yake. Saboda galibin mutane a lahira a nan suke faɗuwa. Ikhlasi shine babban al'amari. Aikin yayi kyau, jama'a sun shaida, amma kuma tsakaninka da Allah, Allah ya sani ba dan shi kai ba. Kayi ne don ka samu sadakan mutane, ko kayi ne don a ce wane ya iya, ko kayi ne ga sunan dalilan da yawa. Subhanallah. Sharadi na biyu shine a samu ikhlasi. Na uku, an yakuna al'amalu mabniyan ala asasil imani wal aqidati sahiha. Aikin da za ka yin lokacin da za ka yi sai an duba ma musulmi ne zai yi aikin ko kafiri. Domin idan kafiri ya yi ikhlasi, kafiri ya yi aiki daidai sunnar Manzon Allah, amma dai bai musulunta ba, to aikin banza ya yi. Kafin Allah ya karɓi aiki sai aikin ya tabbata na musulmi. Me yasa? Saboda aya ta suratul Nahl, man amila salihan min zakarin aw unsa.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أحسن ما كانوا يعملون.
Man amila salihan min zakarin aw unsa, Allah ya ce duk wanda yayi aikin ƙwarai, in ka aikata wani abu mai kyau, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, to ga sharadi, wa huwa mu'minun, in fa yana mai imani. Kaga an hada sharuɗan gaba ɗaya. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, to wannan za mu bashi rayuwa mai kyau, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kuma za mu saka ma ire-iren waɗannan da mafi kyawun ladan abin da suka aikata. Fa ja'ala imana qaidan fi zalika, kenan imani ka'ida ce game da karɓan aiki a wajen Allah. Duk mutumin da ya zamanto ba shi da imani, to a lahira aikin banza yayi. Ya faɗa mana cikin ayoyi da yawa, kamar misali a suratul Furqan ya ce wa qadimna ila ma amilu.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Wa qadimna ila ma amilu min amalin, za mu tinkari abin da suka aikata na wani aiki a duniya, aiki mai kyau. Kaga wani kafiri da ya shahara yana gina asibitoci, yana taimakawa da magunguna ga marasa lafiya, yana aikin zai tara, Allah zai tara aikin, faja Allahu haba'a mansura, mu mai da shi kura abin budarwa. Aikin banza ne. Me dalili? Saboda kafiri ne, bai mutu da imani ba. A suratu Ibrahim aya ta 18, masalul ladina kafaru bi rabbihim.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
Masalul ladina kafaru bi rabbihim, misalin waɗanda suka kafirce ma Allah mahaliccinsu, in ji Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga misalin kafirai a ranar tashin kiyama, a'maluhum karamadin, ayyukan su kamar toka ne, ga toka kuma a fili, kuma ga guguwa ta taso. Wanda ya tara wannan toka kaga ya san yayi aikin banza. Haka Allah ya faɗa da kansa. Karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin asif. Ga guguwa ta taso kuma ranan dama ana iska, inji Allah. Da bai ce ma guguwa ta taso kaɗai ba, in guguwa kaɗai ta zo ai za ta kora wannan tokan, amma Allah ya ce ranan ma an wune ana iska, shi kuma wannan sai ya zo ya tara toka wai zai sayar. Allah ya ce la yaqdiruna mimma kasabu ala shay, wannan ba su samu komi bayan guguwar ta wuce. Zalika huwa dhalalul ba'id, wannan ita ce bata mafi nisa, Allah shi kare. A suratul Nur ya buga wani misali, wallazina kafaru a'maluhum kasarabin.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجدوا شيئا ووجد الله عنده فوفيه حسابا والله سريع الحساب.
Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin, Allah ya ce waɗanda suka kafirce ayyukan su na kamar kawalwaniya, wato kana tafiya kan kwalta, babu mamaki da rana can gaba sai ka hangi kamar ga ruwa ta yana kwance, in ka iso kaɗan za ka samu ruwa. To wanda ke tafiya cikin hamada yana ganin wannan. Allah ya ce yahsabuhu zam'anu, mai jin kishin ruwa in yana tafiya ya hange shi sai yayi tamani ma wani ruwa ne, sai ya ƙara sauri, hatta idza ja'ahu, sai ya iso gurin, lam yajidhu, ba zai samu komi ba, wa wajada Allah indahu, amma zai tarar da Allah a gurin. Fa wafahu hisabahu, sai Allah ya cika masa ladan aikinsa. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai sauri mai gaggawan hisabi ne ga bayin. Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal kafira idza amila hasanatan utima biha tu'matan min ad-dunya. Idan kafiri yayi wani abu mai kyau, in ka ji an ce wancan kafiri mutumin kirki, Yana gina gadoji, yana gina asibitoci, yana gina makarantu. To Allah yana saka mishi, kar ka ɗauka Allah ba zai saka mishi ba, za a bashi abinci a nan duniya. Wa amma mu'min, amma idan mumini ne ya zamanto yana da halin kirki, fa inna Allah yadakhiru lahu hasanatihi fil akhirah, Allah yana tara masa ladan aikinsa a lahira. A nan duniya yana cin ribar aikinsa, kuma haka nan ana tara masa ladan aikin a kiyama. Wa yuqibuhu rizqan fi dunya ala ta'atihi. Wato duk sa'ilin da ka zama mutumin kirki, Allah yana baka abinci a nan duniya sai ya saka ma. Don haka yasa a kullum ka ba da sadakan 1000, to kamar adashe ne, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya mayar maka kafin ka bar duniya. Domin zai baka a duniyan, sannan kuma a lahira ka samu ladanka yana nan jiranka. Shi yasa annabi ya ce wa yuqibuhu rizqan, Allah zai baki abinci a nan duniya saboda halin kirkinsa, ala ta'atihi, saboda biyayyar da yayi ma Allah. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 2808. A wata riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yazlimu mu'minan hasana, Allah baya cutan wani mumini game da wani ladansa. Yu'ta biha fi dunya, Allah yana bashi a nan duniya saboda halin kirkinsa. Wa yujza biha fil akhirah, kuma a lahira Allah zai musu sakayya ne. Wa amma al-kafiru, amma shi kafiri, fa yut'amu bi hasanati ma amila biha lillahi fi dunya. Idan kafiri yayi wani aiki don Allah a nan duniya, to Allah zai saka miki a nan duniya. Hatta idza afda ila al-akhirah, idan ya tafi lahira, lam takun lahu hasanatun yujza biha, babu sauran ladan da za a saka mishi da shi. Nan akwai abin lura, kamar yadda Muhammadu Aminu Shankiti yake faɗa, yana cewa wa'alam anna hadha allazi zakarna adillatahu min alkitabi was sunna min anna al-kafira yantafi'u bi amalihi salih fi dunya. Ko da kaji hadisin manzon Allah ya ce kafiri zai samu ladan aikin ƙwarai da yayi. Me ake nufi da aikin ƙwarai? Ka birrul walidaini, kamar idan aka samu kafiri mai kyautata ma iyayensa, wa silatul rahim, kafirin da yake sada zumunci, wa ikramu dhayf, kafirin da yake daraja baƙonsa, wal jari, da kafirin da yake kyautata zama da makwabtansa, wa tanfisi anil makruh, da kafirin da yake taimaka ma talakawa da waɗanda suka shiga wata damuwa, kamar misali wanda aka yi hatsarin mota, kafiri ya taimaka mishi, ko kuwa wanda ya tafi asibiti ya zama ya taimaka ma marasa lafiya ko da magani ko da kuɗi. Wani hau zalika kulluhu muqayyadun bi mashi'atillah. Kar ka ɗauka wai sharadi ne Allah ya biya shi, ba sharadi ba ne. Saka mishi ma a duniyan ba sharadi ba ne, sai Allah ya ga dama. Don haka ya faɗa mana a suratul Isra'i, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Idan kafiri yayi wani aikin ƙwarai, Allah yana saka mishi, amma ba sharadi ba ne. Na ya ce liman nasha'u, liman nuridu, ga wanda muka ga dama. Don haka ba sharadi ba ne. Kuma a nan ma ba kowane kafiri ne Allah yake saka mishi a duniyan ba, sai kafirin da ya aikin ƙwarai domin Allah, ya zamanto mutumin kirki ne, wato kafiri da yake da halin kirki, ya zamanto yana taimaka mu bayan Allah, to wannan Allah zai saka mishi a duniya. Amma kafirin da ya ɗauki dukiyarsa yake amfani da ita don faɗa da addinin musulunci, shi wannan kafiri Allah bai saka mishi. Wai a ce an ba shi wani abu a duniya na sakayya saboda wannan hali na shi la. Domin da yawa za ka samu kafirai suka ɗebi dukiyarsu zo su gina asibitoci. Ko kuna ganin sun gina asibitin nan saboda taimakon ku ne ko? La, sun gina ne saboda aiki na mission, yadda za su ja ra'ayinku ku karɓi addininsu. To idan wannan ita ce niyyarsu, Allah ya yi alkawari ya ce innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله، ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce, yunfiquna amwalahum, suna batar da dukiyarsu, liyasuddu an sabilillah, saboda su hana wasu bin addinin Allah. Saboda haka zaka ga ana ta hidindimu. Me yasa ka ga a ƙasan nan a yanzu, ba ma ƙasan nan kaɗai ba, a Afirka general, babu sana'ar da tafi harka wato na da'awa ga addinin Kiristaniti samun kuɗi? Yanzu kana buɗe wurin ibada, yanzu nan kana kuɗi, saboda ƙasashen Turai, yammacin duniya suna turo musu agaji yadda za a yi ƙoƙari a ga cewa musulman nan dai duka sun koma Kiristaniti. Don haka ba ka ganin wurin ibada mafi girma sai ka koma addininsu. Za ka ga za su iya gina wurin ibada, su gina makaranta, su gina asibiti, duk abin da suka ga dama za su yi, saboda suna samun tallafi daga ƙasashen waje. Su kuma musulmai fa, babu wani kuɗin da ke taho mana daga ƙasar waje, domin da zarar an ga kuɗi an yi transfer, za a ce ‘yan ta'adda ne. An toshe dukkan wata kafa yadda taimako zai taho ga musulmai daga ƙasar waje. Su kuwa suna nan, kamar yadda Bahaushe ya faɗa, kuma maganar gaskiya, suna cin karnukan su babu babbaka. Allah ya ce to fa sayunfiquna, za su batar da kuɗin nasu, za su yi ta kashe dukiyansu, sun matakuna alaihim hasanatan, sannan nadama tana kansu, domin aikin banza ne. Idan za ka gina asibiti guda 100 a cikin musulmai, wallahi asibitin nan guda 100 bai sa musulmi ɗaya ya yi ridda. Kaga kayi asarar kuɗinka. Allah ya ce za su kashe kuɗin nasu sannan kuma su yi hasara. Kaga kenan babu lada akan wannan ɗawainiya wanda kafiri yayi. Sun mai gulabuna, sannan kuma a ci nasara a kansu. Suna kashe kuɗin, suna gina asibitocin da makarantun, amma kuma da'iman kana ji suwa ke karɓan addinin musulunci? Su ne. Ba ka samun musulmi na ridda, sai dai ka ji an ce addinin musulunci ya samu karuwa, gari guda sun karɓi addinin, ko mabiyan coci kaza sun karɓi addinin musulunci. Wannan abu ne wanda kuna ji ko da yaushe. Nan duniya kenan. Allah ya ce a kiyama kuma fa, wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun, waɗanda suka kafirce ana tara su ne zuwa ga wutar jahannama. Allah shi kare mu. Za a yi haƙuri ko tambayoyin ba za mu amsa ba. نسأل الله العظيم أن يوفقنا وسائر إخواننا وجميع المسلمين لما يحبه ويرضاه من القول والعمل، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ya kamata mata da maza su yi sallah a masallaci ɗaya babu shamaki a tsakaninsu? To bai kamata ba. Ya kamata a ce an samu shamaki da ya raba tsakanin maza da mata. Amma duk da haka, idan mazan da matan suka haɗu masallaci guda, ya zama matan suna baya, mazan suna gaba, ba laifi ba ne. Ka duba fatawar Lajna, mujallar na 7, shafin 342. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما